أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, alhamdulillah, abinda muke fata ya fara tabbata al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a musulmin Najeriya, muna ƙara tunasar da ku da ankarar da ku a haɗarin waɗannan mutane, ko in ce wannan mutumi da ke Bauchi, da yadda yake cutar da addinin musulunci da al'umma. Yau dai na samu wani bayani na ɗaya daga cikin dillalansa wanda ake kiransa Alhaji Sani Masa, wanda yake da gida a bayan Zannuwa Primary School a nan titin Yakubu Wanka. Ya yi maganganu, kuma maganar da ya ja yi magana ya ce shine maganar da ne akan abin da ya shafi Abubakar Waziri da kuma Alhaji Abdullahi mai kayan mota. Abin da ya faru, wadda ya faɗa shi ya faɗi mai yiwuwa hala wani abu ne da ya faru a idonsa, amma cewa shine jagoransu. Sun yi tunanin bai wuce minti 30 ba, sannan suka tara kuɗi kafin minti 30 ɗin ne ko bayan minti 30 ɗin ne suka tara kuɗi, suka zo suka samu malam, suka ce za su yi aikin masallaci. Sun yi wannan maganan, sai malam ya ce ma malam ya ce wa malam ya tashi ya ba su guri za su yi wata magana. To wannan ita ce abin da ta fusata malam har aka kasa yin aikin wannan masallaci. Alhamdulillah. Idan kawai yanzu an ce an ci mutuncin malam ta hanyar cewa ya tashi ya ba da wuri da ku yi wani magana, to ya kamata ka faɗi maganan da kuka yi, wata magana ce kuka yi. Kuma da kace ban ambaci sunanka ba, ni ban ma san da kai a cikin maganan ba, domin ran da Alhaji Abubakar Waziri suka zo da shi da Alhaji Abdullahi ban da kai a gurin, ba zo da kai ba. In kun yi wancan ban sani ba, amma wanda suka zo wallahi billahi ba zo da kai ba. Kuma sauran waɗanda suke gurin da a samu mutane da yawa da suka san abin da ya faru, wadda na san insha Allahu za ka ji saƙon wasu hala mai yiwa a cikinsu. Sannan na tabbata, kamar yadda na faɗa, Alhaji Abdullahi da ransa, Alhaji Abubakar Waziri da ransa, da Allah, al'ummar Bauchi waɗanda kuke hulɗa da su, ku taimake mu don Allah ku tambaye su, su ba da shaida akan wannan, in dai za su ji tsoron Allah, su tabbatar da maganan Allah da Allah ya ce wala ya aba shuhada'u idza madu'u. Kada a kira ka ba da shaida ka ki, haka Allah ya ce. In da su yi aiki da wannan ayar, ba su ga girman malam ba, ko su ga darajar sa, su ɓoye abin da yake na gaskiya ba, na rantse muku da Allah za su tabbatar muku da abin da na faɗin nan. Kuma shi abin da yake faɗan nan, ni ban sani ba. Wannan abin da ya ce sun yi ba ai da ni ba, kuma ba ni gurin, amma abin da na faɗan nan wallahi billahi an yi da ni. Abin da na faɗa ƙara tabbatarwa yi cewa sun zo za su zauna da malam, sun kira malam Ya'u da malam. Fine. Sai fara kiran malam Ya'u suka fara nema kafin malam. Kaga ya kamata a ce malam suka fara nema kafin malam Ya'u, saboda gurin wa suka zo, ba gun malam Ya'u suka zo ba, gurin malam suka zo. To amma ya ce sun fara kiran malam Ya'u kafin suka kira malam. Sun zauna sun gabatar da abin da ya kawo su na za su yi aikin masallaci. Sai malam Ya'u ya ce malam ya tashi ba su guri, za su yi wata magana. To wannan maganan da ya ce za su yi, to bai faɗi me ba. Ya kamata ka gaya wa mutane me wani magana kuka yi. Sai malam ya zo ya ce akwai wata magana da za a yi a nan ne wadda ya shafi masallaci, a ce ba ya son ya ji, ba a son ya ji. Don haka wannan abu ya ɓata wa malam rai, ya ce muku ayyuka a masallatai suna da yawa, ku je ku yi a naku, ku je ku yi a wani guri, a Allah zai kawo mai yin wannan. To wannan shine muhallin shahid. Allah na gode maka da ka taimake ni da wannan mutum ya zo ya tabbatar da abin da na faɗi. Malam bai son a ƙarasa masallacin nan ne saboda ya san gurin ne asusun neman abincinsa. Shine gaskiyar magana kenan. Kuma kai shaida ne akan haka, domin ku ne dillalansa. Ku ne dillalansa. Kuma kai harkan kasuwanci ne haɗa ka da shi. Ban taɓa ganin karen da ake darasi a masallaci da littafin Bulugul Maram ko Riyadus Salihin ko wani littafi na addini wanda kake zuwa ba. Kuma wanda suka san ilimi, suka san karatu, ni ban taɓa kiran kai na malami ko na rubuta a baya na cewa ni malam wane ba. Amma kai da ka zo kake ce mun yi karatu, ni na fi kowa dolanci a ajin. Ai wannan agun malam kaji ya faɗa a mimbari, ya faɗa a huɗu ba, kuma wannan karatun da ake yin baka gurin. Kuma ƙarya yake yi shi malam ɗin, ƙarya yake yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, maƙaryaci ne.
Shi kawai tambaya ne bai so. Ni kuma in ban gane abu ba ina tambaya. Babu yanda za a yi ka karantar da ni ban gane ba in shiru, dan yi tambaya. To wannan abin shine shi kuma yake damunsa, ba wani abu ba ne. Kuma Allah mai sakayya, sai gashi nan har takaddan jarabawansa da namban exam ɗinsa sai da nasa malamin a garin Bauchi zai gaya wa mutane da kuma abin da ya ci. Shi ma malaminsa ya nuna cewa shi ma daƙiƙi ne. Shine gaskiyar abin da ya faru. Allah ya samu dace. Sai magana na gaba wanda kai maganan zuwan ku Maiduguri, kace kana daga cikin wanda kuka bi malam zuwa Maiduguri gidan Muhammad Yusuf. To dama wannan yana daga cikin abin da na faɗa kuma ka tabbatar da kunji. Ba ku ƙaryata zuwan ku ba. Kuma zuwan da kuka yi nan da matasa kuka tafi, ƴaƴan jama'a kuka ɗiba kuka tafi da su Maiduguri, ku masu ɗan hankali hankali ɗan shekaru a cikin kuka zame kuka dawo, su yara yaran matasan kuka bar su aka ɗibe su duk aka tafi da su Boko Haram, da yawan su an kashe su. Ba za mu ce Malam Idris ne asasa Boko Haram ya kawo ya ta a Bauchi ba? Ba za a faɗa ba, tsoron su ake ji. Ku in an taɓa shi kuna jin kamar an taɓa wani annabi ne. Idan an yi magana a kansa kuna ji kamar an yi magana ne akan wani annabi, kuna kallon sa ma'asumi, ba ku ganin sa mai laifi ko mai kuskure. Kuma ire-iren ka ku ne kuka kai shi kuka baro. Kuma abin da ya haɗa ku da shi kasuwanci, in kun yi cinikin fili ko cinikin gida a nan kuke sun samu wani abu. Kana neman ka samu gindin zama, kuma ya jima ma baya hulɗa da kai. Rashin hulɗa da ya katse hulɗa da kai da ka cucuce shi, shi yasa ma kai ka dawo arzikin kai ƙare, ka dawo talaka, baka komi, kana ta neman yadda zaka cusa kanka a cikin gwamnatoci. Kai da kanka lokacin da kake zaune a gidan motar a ƙofar Nasarawa, ai ka mun complain lokacin da yake gwamna, malam ya ƙi buɗa muku, ya ƙi taimake ku. Haka lokacin da ƙaure ci, shi ma still kai complain, ya haɗa ku a taimake ku a baku jari, malam ya ƙi. Wannan mugun mutum ne ma'asali. Duk ka faɗi irin waɗannan maganganu da bakinka. Amma ka zo wai kana ce wai ba mu tsoron Allah. Wato ku in dai mutum baya tare da Idris shikenan baya tsoron Allah. In mutum baya tare da Idris baya da imani. In mutum baya tare da Idris ba Ahlus sunna ba ne. In mutum baya tare da Idris bai san tauhidi ba. Ku ne kuka san tauhidi, ku ne kuka san sunna. Saboda kullum shi abin da yake ƙoƙarin gwada muku kansa shine matsayinsa ɗaya ne da manzon Allah. Don haka duk misalin da zai riƙa bayarwa na abin da ya faru da shi, to da manzon Allah yake haɗa kansa, da Annabi Musa yake haɗa kansa. Wannan kuma wallahi billahi zalunci ne babba. Kuma yau da kake cewa gwamna ya ji tsoron Allah, ka ce wa Malam Idris ya ji tsoron Allah in ka isa. Ko Malam Idris in baya laifi ne? Shi gwamna ba ma'asumi ba ne, yana laifi. Kuma ana gaya masa ya ji tsoron Allah, ana masa nasiha. Kuma zuwansa masallacin Gwallaga ya tabbatar muku da cewa yana jin wa'azi, yana zama. Kuma ya faɗa ya zauna ya ji wa'azi, kuma an masa wa'azzuka masu kama hankali. Kuma ya yaba da abin da aka faɗa, ya ce da su ake yi, amma ba an ɓaci sunansu ba. To da wannan ne za su iya gyara. Amma ka je ka duba kaset ɗin da Idris ya masa na hisabi da ya masa, irin maganganu na cin mutunci da wulakanci da kaskanta shi da yi, wannan abin daidai ne? Bai saba ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda Bukhari da Muslim suka ruwaita? Ko kai baka sani ba ne? Ko kai baka taba jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin mutuncin mutane ba ne? Wai in tambaye ka, da Idris ya ce ma Sheikh Abdul Wahab Abdallah Kano Imamu Ahlul Bid'i, yabo ne? Ba zagi ba ne? Za ku ce wai an kawo muku inda ya zagi mutane, ba zagi ba ne? Wai maganar Idris kan yana kuya mu waye ne? A mimbarin sa yake yi, kashi din suna fita kowa na ji. Duk wanda ya ji ba sai an gaya masa me ya faru ba. Amma dai kai ka sani, ni na sani, bai da wani aiki da ya wuce zagin mutane da cin mutuncinsu. Kuma shi da kansa yake ce ma Farfesa Isa Ali Iyatu Abba, wannan ba sunan banza ba ne? Ba Allah ya hana a Qur'ani ba, wala talmizu anfusakum bil alqabi bi'sa ismul fusuq? Ba Allah ya ce kar ku jefa wa kanku laƙuƙuba miyagun sunaye ba, tir da miyagun sunaye da kuke jefa ma kanku? Waye fi shi ya jefa wa mutane miyagun sunaye? Ku ba za ku ce ji tsoron Allah ba, ku gaya masa gaskiya, ya zauna da uwarsa lafiya, ya zauna da makwabtansa lafiya, ya zauna da ƴan uwansa lafiya ba? Ba za ku gaya masa ba? Duk Najeriya akwai wani malamin sunna da almajirinsa ya kai shi kotu aka masa tara in ban da shi Idris? Kuma kana jin wannan nagarta ne? A lokacin ka masa wa'azi? To alhamdulillah, abin da duk na faɗa wallahi tabbatar da su kai. Idris zai ya hana a ƙarasa masallaci don hanyar abincinsa ne. Shi yasa mai girma gwamna a bisa adalcinsa da ya tura a ƙarasa masallacin ya ƙi yarda, saboda an ƙarasa ya hanyar abincinsa ya toshe. Hanyar abincinsa ya toshe. Kuma muna da maganganu da yawa da na faɗi, da na faɗa, na ce muna da shi kuma za mu faɗa. In Allah yadda duk zagin ku, Duk bakar maganan ku, duk walakancin ku, duk cin mutuncin ku, abin da zai haifar shine ci gaba da bayyana wa mutane wannan mutumi. Ko muna kira, ina ƙara jan hankali wa iyaye a wannan gaban. Kun ga Inspector General of Police ya zo jihar Bauchi. Ku raba ƴaƴanku, ku raba ƴaƴanku, ku raba ƴaƴanku da zuwa gurin wannan mutumi a wannan gabar da ake ciki, don yana ƙoƙarin ya ingiza su ne zuwa ya fusata su ne zuwa ga su ɗauki makami, kamar yadda ya faɗa. Yace ana son a tura yara a cikin fushi su ɗauki makami. Haka ya faɗa da kansa, magoya bayansa a tursasa su su ɗauki makami. To wanda aka ce maka zai ɗauki makami, kenan yana da makamin. Shine muhallin shahid. Kenan yana da makamin, wanda wannan maganan bai kamace shi ba. Shi yasa na ba da misali a wancan lokacin, nace duk da yake yana da 'yan danga da makamai a hannunsu, ko muna kira ga jami'an tsaro. Alhamdulillahi, magoya bayan wadda suke koye da aƙidar Boko Haram suna ƙara fitowa ga jama'a ana ganin su. Allah Tabaraka wa ta'ala ba ku ikon ɗaukan mataki a kansu gwargwadon hali, saboda kauce ma abin da zai je ya zo. Domin na tabbata irin waɗannan mutane su Alhaji Sani Masa, idan aka bar su suka ci gaba da fusata ko zuga yara ƙanana, waɗanda ƙarshe Idris na waya da wasunsu, Idris na waya da wasunsu, ya ingiza suka ce da su kai ɗauki mataki akan gwamnati. To wallahi jami'an gwamnati kuma sojoji da 'yan sanda ba za su bar su ba. Da a lalata rayuwar yaranmu ne, a kuma jefa su a cikin wani haɗari na biyu, wadda an yi wancan ba mu manta ba, muna jin takaici, muna jin zafi, muna Allah wadare da abin da Idris Abdulaziz ya yi da yaran jihar Bauchi na ɗiban su ya kai su har gaban Muhammadu Yusuf a Maiduguri. Kuma yayi nasiha Muhammadu Yusuf shi da shi. Ai abin da suka tauna shi da shi kai baka suka faɗa ba, tunda kai baka gurin, wai daga baya zai faɗa. Ƙarya kake yi. In kuma ka ce ya faɗi wata magana wanda suka yi na sirri shi da Muhammadu Yusuf, don Allah ka kawo kaset ɗin. Don Allah ka zo ka bayyana muryan kowa ya ji. Kana magana na ƙarya da rantsuwa, dama ko yan irin waɗannan yan corin yawancin ku akan harkar rantsuwan ƙarya da shirya maganganun ƙarya kuke magana, sai dai kaɗan daga cikin wanda Allah ya cece su. Shi yasa Allah yake ta jarabtanka. Allah yake ta jarabtanka, arzikin kai ƙare, kana ta rasa inda za ka sa kanka. To wallahi bari in gaya ma wani abu. Yanda kuka zauna a jikin malam kuna cutarsa, kuna kasuwancinku da sunan sunna, mu zama muka yi, muka bi shi a karatu, muka fahimci gwargwadon abin da muka fahimta. Shashancinsa da iskanci da walakanci da cin mutunci da yake mutane, ko muka fita sha'aninsa, ko mun fita. To magana ta ta ƙarshe da nake so ma, tunda duka ka tabbatar da wani lokaci ka ce ni ina ƙaryan malanta, wani lokaci ka gwada kamar ni malami ne, wannan duka ya shafe kai ya shafa. Ni ban taɓa zuwa na ce wani ni malami ba ne ko in nuna cewa ni kaza ne, amma dai na sani aikata saƙo, aika saƙo na koyar da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan jiha, a wannan gari, da harkar wa'azi da da'awa da nake yi bayan rabuwata da shi da kafin rabuwata da shi, duka kai ka sani baka taɓa fitowa a wani gu an ganka a cikin masu wa'azi ba ko masu karantarwa ba. Kai dai baka kai ba, kuma ba matsayinka ba ne. Abin da kake faɗa ma na shiririta da ƙarya, maƙaryaci mara mutunci, maƙaryaci mara mutunci, wanda baka da alkhairi a rayuwanka, ga tsananin rowa da ƙeta. Allah ya shirye ka, Allah ya sa ku gane abin da kuke so ku assasa na fitina a wannan gari, ku fita hanyar wannan abu, ku bar garin nan ya zauna lafiya, ƴaƴan mutane su zauna lafiya. Amma ina son ƙara maka wata magana guda, shine a masallaci an haɗa kuɗin taimakon jama'a, an sayi gidan baƙi tsallaken masallacin transformer. Na san mai yiwuwa kai ka sani, don ku ne dillalansa. Wannan gida sai da ya shekara 2 ko 4 in ba na manta ba a wajen a ƙarƙashin kulawar masallaci. Aka zo aka sayar. Da Allah ina so ka zo ka gaya wa mutane nawa aka sayar, kuma me aka yi da kuɗin. Idan baka zo ka faɗa ba, to zan sake dawowa na yi bayani wa mutane su gane asalin abin da aka yi da wannan guri da aka sayar, abin da aka yi da wannan kuɗi na wannan guri, da kuma abin da ake gaya wa mutane na ƙarya da ha'inci da yaudara don a riƙa ci da addini. Domin wannan Sansani ne na wakaciwa tashi. Shi yasa ku kuna zagin sa, shi yana zagin ku. Kuna cin amanan sa, yana cin amanan ku. Ni tunda na gane shi ba mutumin arziki ba ne, wallahi na fita sha'anin sa. Kuma ne na damun mu'amala da shi. Amma wannan ƙalubale ina maka shi, ka fito ka faɗi abin da aka yi da gidan baƙi. Ka san ai yayi huɗuba a Juma'a musamman, ya raba dukiyarsa da dukiyar masallaci, da dukiyarsa da masallaci a haɗe suke. Shi ma dan zo ne bayani abin da ya faru da abin da ya sa da dukiyarsa da na masallaci suna haɗe ne. Zan zo yi bayani a hankali insha Allah. Kuma ni bani shakkan sa, bani tsoron sa, ni bani ɗaukan sa a wani mutumin arziki. Wallahi ɗan iskan gari nake ɗaukan sa. Alhaji Sani, ka ji da kyau. Kuma ba wai wani abu ba, duk abin da za ku mun, in Idris zai turo a zo a kashe ni ya turo, in ya fasa ya raina Allah, in zai turo a kashe ni ya turo. Ai mai ɗaukan kyamararsa ranan 9 ga wata na fita na yi sallar la'asar, mai ɗaukan bidiyo wanda ya ɗauki bidiyon da aka sake na gulman wani ɗan luwaɗi ɗin nan wanda kuka yi a majalisin ku, ya fito ya zo bayan na fito sallah, muna magana da Abubakar Salaf, a je a samu Abubakar Salaf a tambaye shi, ya kama zagina. To da ya kama zagina, na hau sama wajen Abubakar Salaf, na zo na yi aski a shagon aski, sai na ga suna taruwa a jikin masallaci kamar yana waya wa mutane. To ban gane me yake faruwa ba, saboda in na sauko ina tunanin za su iya mun wani walakanci ko wani abu, saboda na san ta'addancin da ake koya ma yara a wannan wuri da irin abubuwan da ake na ƙoƙarin assasa gaba da ƙiyayya da faɗa a zukatan matasa. Sai na nemi gudunmawan jami'an tsaro, ina kuma godiya ma DPO na Dutsen Tanshi da jami'an tsaronsa da suka bani kariya daga sharrin waɗannan mutane. Da aka zo aka tafi da mutum biyu daga cikin wadda suka zage ni, don ban ansa musu ba suka zage ni. Da muka je gurin 'yan sanda, muka je aka ba da jawabi a gaban DCO. DCO Dutsen Tanshi na yanzu ka je na nan ku tambaye shi. Yaron nan da nace ga abin da ya faɗa a kaina na zagi da cin mutunci da ya mun, ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ƙarya nake, ni maƙaryaci ne. Buɗan bakin ɗan sanda ce kaji. Har ma suka ce masa me yasa bai ƙaryata ni, ai na girme shi. Sai na ce musu a to a irin tarbiyyar da aka bayar a gidan kenan. Tarbiyyar gidan ana hana, ana nuna wa mutane rashin girman wani mai girma in ban da shi Idris. Shine kawai mai daraja, shine mai girma, shine mai tsoron Allah, shine mai takawa, shine mutumin kirki, shine mai zuhudu, shine salihin bawa. Bayansa kowa baya da mutunci. Wannan shine tarbiyyar gidan. Suka ce to in yi haƙuri, nace ba damuwa. DCO ya ce ina da shaida, nace ina da shi. Nemo shi, sai na zo na kira Abubakar Sallam muka je. Tambaya ɗaya suka masa, suka ce ga wannan ga abin da ya zo ya faɗa, ga wannan yaron ga abin da ya faɗa, don Allah ka gaya mana gaskiya, wannan yaron da wannan malamin yake magana ko kuma a'a. Abubakar Sallam ya buɗe baki ce da ni yake magana. Yaro ya sake cewa shi bai yarda ba, shi ba da ni yake ba. Wannan maganan ya faru ne ran 9 ga wata. Sai aka ce to shikenan yanzu mu je mu dawo kashi gari ran 10 ga wata. A ran 8 ga wata abin ya faru, mu dawo ran 9 ga wata, afwan. Ran 8 ga wata abin ya faru, aka ce mu dawo 9 ga wata. Da muka dawo sai aka ce to yanzu kotu da a tura mu. Nace alhamdulillah. Aka ɗauko takardu, aka yi cike-cike, aka ɗauki statement ɗin mu, aka yi komi. Na tafi, a muna gurin, na fita na yi waya na dawo, sai aka ce ai ga wani ya zo yana duba ni. Sai na ga na san shi Malam Abdullahi a Ganduroba ne, wani prison service. Sai na ce masa Malam Abdullahi me yake faruwa? Ya ce ai da Allah mun zo ne mu baka haƙuri abin da yaro ya maka. Na ce to ai yaron musu yake yi, yana kuma rantsuwa akan ƙarya. Da bai yi musu ba ma hala da tun jiyan ya ban haƙuri cewa abin da ya mun kuskure ne, da ma baka ji maganan nan ba, da mun watsi mun tafi abin. To sai ya ce suna roƙo. Sai na ce to a je a rubuta takarda. Aka zo aka rubuta undertaking. Ina da kwafin undertaking ɗin da aka rubuta, ya ba ya kuma aka sashi kuma ya ban haƙuri duk da rantsuwan fa da ya riƙa yi a baya. Don haka ku rantsuwa a gurin ku na ƙarya ba ku san Allah ba ai. Wallahi tallahi Allah sai ya jarrabe ka, sai ya ƙara jarraban ka fiye da wannan da kake ciki. Wanda ya kulla harkan kasuwanci da kai man Allah yadda sai ya kuka. Saboda billahi allazi la ilaha illa huwa, na san abin da ka faɗa ƙarya ne, kuma kai ma ka san ƙarya ne. Amma mubahala ni da kai ina cewa Allah ya tsine wa maƙaryaci ni da kai.
Wanda ya ƙarya a cikin zancensa, Allah ya tsine masa albarka, Allah ya kunyata shi. Kuma abin da ka faɗa na ce amin, kai ma ka ce amin, amin. Allah, Allah, kai ba abin wasa ba ne a tsakaninmu ya Allah. Allah, ka san gaskiyar abin da muke faɗa a zuciyarmu, ka san maƙaryaci. Allah, ina roƙonka ya Allah, ya Allah, Allah, ina roƙonka, ina kaskantar da kaina zuwa gare ka. Allah ka taimake ni, Allah ka taimake ni, Allah ka amsa wannan addu'a. In ni ne ba daidai ba, Allah ka nuna min tun a duniya. Allah, in shi ne yayi ba daidai ba, Allah ka nuna masa an karibin tun kafin ya mutu. Allah ka ƙara kaskantar da maƙaryaci ni da shi. Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu dacewa. To wannan yaro dai a ƙarshe bayan ya ban haƙuri, na ce to abin da na kashe na zirga-zirga a biya. Suka nemo kuɗi na suka biya. Na ce don ba dan yafe masa koko ba, saboda akwai rashin ladabi da rashin mutunci da rashin tarbiyya a cikin hidimarsa. To wannan yana daga cikin irin ɗabi'u da halayyan gidan Idris, da cin mutuncin mutane da walakanci. Kuma ku ba za ku gaya masa gaskiya ba, har da aka zo kana cewa mai girma gwamna ya ji tsoron Allah. An yi gwamnatin nan shekara 4 na MA da aka yi mun yi shi, ka taɓa jina ciki? An taɓa shiga na ce masa wani abu ba. Kuma wanda kake magana da su wai ni ban yi gwamnatin nan ba, kai makaryaci ne. Wanda suke bibiyan shafi na Facebook za su karyata ka wallahi. Bayan sun ce wani abu, bayan ce maka komai a kai ba, za su karyata ka, za su tabbatar kai karya kake. Kuma ka ji tsoron Allah, duniyan nan da ka ganta mai karewa ce, kuma babu wani abu da za ka yi ka burge Idris Abdulaziz, babu shi abin, saboda kai a gurinsa ba mutumin kirki ba ne. Amma na ma ƙalubale abu biyu: ka zo na farko ka faɗi, ka kawo audio ko bidiyo na malam ko CD na malam muryarsa bayan kun dawo daga Maiduguri da ya faɗi closed door meeting da suka yi da Muhammadu Yusuf. Ka faɗa, ka zo ka kawo muryan abin da ya faɗa da kace ya faɗa muku kaza, ka kawo muryarsa. Sannan ka zo ka yi bayani akan gidan baƙi da aka saya a masallaci, kuɗi aka haɗa kuma da kuɗaɗenmu a ciki. Allah ya isa mana an cuce mu. Ka zo ka faɗi me ya faru. Allah, ka zo ka faɗa. Ai Idris bai tsoron Allah, kuma shi ya fi cancantan ka ce masa ya ji tsoron Allah. Kuma ko shi ya tsaya zaɓe da ƙaura, ina gaya maka mutanen Bauchi wallahi ba za su zaɓi Idris su bar ƙaura ba, ba za su taɓa zaɓen sa ba. In da a zo a yi zaɓe kuma ai yayi boko, ba yayi takardar shaidan zur ba Idris yayi takardar shaidan zur ai na riya. Ku je ku ce masa ya fito takara, ai ya taɓa yin shugabancin CPC na jam'iyya saboda tsaban son kuɗi. Ku je ku ce masa ya fito takara, ya fito takara. Allah ya ƙara tona asirinku, Allah kuma ya zaunar da jihar mu lafiya. Allah ya ƙara bayyana ku wa al'umma su gane haɗarinku. Allah ya ƙara bayyana ku wa al'umma su gane haɗarinku, su kuma gane irin yadda kuke ƙulle-ƙullen yaɗa aƙidar tarzoma a cikin zukatan matasanmu. Na gode wa Allah da Allah yake tabbatar da abubuwan da nake faɗa ta bakin magoya bayan Idris. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya ƙara mana nasara duniya da lahira. Allah muna roƙonka, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka ji ƙayin iyayenmu da iyayensu. Allah ka yafe mana kurakuranmu, shugabanninmu Allah ka taimake su. Allah muna roƙonka, mai girma gwamnan jihar Bauchi da takwarorinsu gwamnoni na dukan Najeriya, Allah ka musu jagora akan shugabancinsu. Da shugaban ƙasa Allah muna roƙonka da mataimakinsa, Allah ka musu jagora a shugabancinsu, ka ba su ikon aikata abin da yake daidai. Allah muna roƙonka ka sa ya zamto warwaran matsalar Najeriya ya zamo a hannayen waɗannan shugabanni da suke mulkin mu a yanzu ne. Allah muna roƙonka alfarman wannan. Allah muna roƙonka alfarman wannan. Annabinka ya hana mu faɗa da shugabanni. Abin da ya nema a gurinmu da su shine musu addu'a ta alkhairi. Allah muna yin wannan addu'a da kaskantar da kanmu zuwa gare ka domin neman yardanka. Ka taimaki shugabanninmu, sarakunanmu da zaɓaɓɓunmu na majalisu da gwamnoninmu da shugaban ƙasarmu da mataimakansu. Allah muna roƙonka, Allah ka datar da su akan abin da yake daidai, ka kame hannayensu ya Allah daga aikata abin da zai cutar da jama'ar da suke shugabanta. Allah kai ne Allah da babu wani Allah sai kai. Wahalhalu da ƙarancin rayuwa da wahalar rayuwa da ƙarancin abinci da mutane suke fama da shi, Allah ina roƙonka, Allah ka warware ma wannan ƙasa dukkan matsalar da muke yake damun mu. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mai magana Ibrahim Jahun.